Kauce ta gabansu, sun ka kasa faɗin sunansu, bar su su ta shirin lamarinsu, Rabbu zai toshe rikicinsu. Ko abun aiki kafi su, shi yasa ka zamo babbansu, ko a Nijar kai ka ɗago su, kai kasa aka san sunansu, 'yan ƙasa duk sun gano su, bari mu bar su da halin.
Wannan ita ce sabuwar ainihin waƙar wato Naziru Sarkin Waƙa wacce yi wa Janar na soja wato Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. A lokacin da wato Naziru Sarkin Waƙa ya waƙe wato babban janar na soja Muhammad Tchiani na ainihin ƙasar jamhuriyar Nijar a lokacin da yake gudanar da mulkinsa cikin iko da kuma isa da kuma ya kamata da kuma adalci da kwatanta gaskiya. Wannan abun ne ya sa wato Naziru Sarkin Waƙa ya ji farin ciki, sannan kuma ya ji matuƙar daɗi bisa irin wannan abubuwan da suke faruwa, sannan kuma ya ce zai waƙe Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka mai saurare, sai ku ci gaba da biyo mu da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Naziru Sarkin Waƙa ya yi waƙa tuƙuru, sannan kuma ya tsayar da ƙafiyarsa da kuma buƙatarsa da kuma yanayinsa da kuma iliminsa da fasaharsa ta waƙa da Ubangiji ya ƙaga mai a zuciyarsa, sannan kuma ya waƙe wato Muhammad Tchiani. Irin wannan waƙa zazzafa waƙa haka mai daɗi. A lokacin da za ku ga mun sako muku kaɗan daga cikin waƙar. A duk lokacin da kake son buƙatar wato asalin ainihin bidiyon waƙar, sai ka ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar tamu ta Marhaba TV. To mai saurare, Muhammad Tchiani ya fito ya yi bayani ƙarara a kan wato shi babban mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa, sannan kuma ya nuna jinjina da kuma godiya da kuma son barka bisa irin wannan waƙar da aka yi wa wato shi Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. A lokacin da kuma ya godiya sosai, sannan kuma ya ce bai san irin alkhairin da kuma zai saka wa wato shi Naziru Sarkin Waƙa ba na irin wannan waƙar da ya mai zazzafan waƙa, sannan kuma waƙa mai daɗi. Ya ji farin ciki, sannan kuma ya yi farin ciki matuƙa, sannan kuma ya ji daɗin irin wannan abubuwan da shi wato Naziru Sarkin Waƙa ya mai na wannan waƙar. Lallai babu shakka wannan abun ne ya sa wato Muhammad Tchiani yake ƙara cewa da akwai wasu abubuwa da zai ƙara fitarwa a game yanzu a kan wasu 'yan Najeriya bisa irin abubuwan da suke faruwa. Lallai babu shakka Muhammad Tchiani ya yi farin ciki, sannan ya ji matuƙar jin daɗin wannan waƙar da Naziru Sarkin Waƙa ya mai. Sannan kuma ya ce zai yi wa Naziru Sarkin Waƙa kyautar da ba za a taɓa manta da ita ba a faɗin Najeriya gaba ɗaya. A lokacin da kuma Naziru Sarkin Waƙa ya ce yana godiya sosai, sannan kuma Allah Ubangiji ya bar mulki, Allah ya taya riƙo, sannan Allah Ubangiji ya sa wato su ma shugabannin ƙasar Najeriya su koyi halin irin Muhammad Tchiani bisa irin abubuwan da yake na gwagwarmaya. Kullum yana kan aiki, yana miƙewa tsaye. Kullum Tchiani yana kan aiki, ina ka je aiki Tchiani, ina ka dawo aiki. Tchiani baya hutawa, ko da yaushe yana kan aiki domin ya ga ya fitar da kowane haƙƙin al'ummar da yake mulka a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan abun ne ya sa wato mutane wasu daga 'yan Najeriya suka ga abin ya fara burge su da kuma irin mulkin da Muhammad Tchiani yake gabatarwa a Najeriya a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan abun yake matuƙar burge su sosai, sannan kuma suke matuƙar farin ciki a lokacin da Muhammad Tchiani ya ce yana nan shigowa cikin Najeriya domin kawo ziyara, da kuma irin abubuwan da suke faruwa na alhini a lokacin da Muhammad Tchiani ya ce yana so zai je Najeriya domin ya gabatar da wasu abubuwa na daban-daban. To mai saurare, a nan za mu da.